Jama'a, wata ganawa ce aka yi da shugaban ƙasar Masar da kuma Trump na Amerika. A inda Trump yake gaya wa shugaban ƙasar Masar, Misra wato Sisi, akan cewa yarjejeniya da Iran da kuma zaman lafiya shine mafi a'ala a tattare da su wanda suke Middle East gabaki ɗaya, wato ƙasashen da suke Middle East gabaki ɗaya da kuma ma duniya gabaki ɗaya. Kuma sannan ya ce ci gaba da faɗa da Jamhuriyar Musulunci zai sha duniya ta shiga wani halin da ba a taɓa tunanin cewa duniya za ta shiga ba. Duniya za ta shiga wani halin da za ta shiga wani matsin tattalin arziki wanda kowa sai ya ji jikinsa, musamman masu, sannan kuma da rashin kwanciyar hankalin duniya gabaki ɗaya. Jama'a, ba maganar Trump zan yi ba, daman shi abin da yake faɗa kullum mun riga mun gama da shafinsa. Za mu dawo ƙasar Misira ne, wa'inda a shekarun baya, a watannin baya, ko kuma ce a shekarun baya, wanda kunya ta hana su yanzu su kalli idon duniya ma su nuna duniya cewa su wani abin ne a Middle East baki ɗaya, suka koma gefe suka yi shiru bayan sai da imaninsu da sai da addininsu da kuma sai da mutuncinsu da kuma sai da yarensu da suka yi ma Turawa, da kuma ɗaukan amana da suka yi suka ba Amurkawa da kuma Yahudawa, da ganin cewa rashin wato sa musu ido da kuma barinsu su yi abin da suke so su yi a wannan yankin shine mafi a'ala a tattare da su da kuma kwanciyar hankalinsu da su da 'yan garinsu da iyalansu. Tsoma baki akan rashin mutunci da American take yi da ƙasar mamaya take yi shi zai sa su zama suna cikin tashin hankali. Za a dake su iya daka, za a sa su a gaba, za a kashe su. Shi yasa suka ja baki suka yi shiru. Ƙasar Isra'ila ta yi abin da take so ta yi a Palestine, ta kashe waɗanda take so ta kashe a Palestine, ta kashe yara, ta kashe mata, ta kashe ta dinga rushe gina ne, ta yi wa Palestine kaca-kaca. A daidai wannan lokacin 'yan Palestine kullum idan suka tashi ba wanda suke kallo, wanda suke ganin cewa za su kawo musu ɗauki nan kusa irin makotansu, wato ƙasar Masar kenan, wanda boda ne ya haɗa su da su. Boda ne kamar daga nan ne ka tsallaka titi kana kallo Rafa. Amma haka suna ji suna gani, Masar tana ji tana gani ana sauke 'yan uwanta, ana kashe 'yan uwanta, ana kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Asali rufe gate ɗinta ta yi, ta sa mai shokin. Daidai da abinci sai an dinga roƙa, sai ta dinga roƙar ƙasar mamaya. Wani lokaci sai ta haɗa da ƙasar Amerika sannan za a bari a shiga da shi, sannan wani lokaci ma a hana. Suna ji suna gani haka suka dinga faɗuwa, suna mutuwa, suna mutuwa da yunwa, kuma suna ji suna gani ana sauke bama-bamai. Dan me? Dan fa su tsira da rayuwarsu kuma su tsira da mulkinsu. Yau muna da rai, kuna da rai, kuna bibiyan mu, gashi cikin ikon Allah. Ga baƙin jini da suka yi a duniya, ga baƙin jini da suka yi akan addinin Musulunci, ga kuma baƙin jini da suka yi a yaransu, wanda suke ganin yaransu, wanda a yau ba mai ganin su da daraja. Yau ga sai ƙasar da ta tsaya ta dake, ta dake da kanta, ta dake ta tsaya wa kanta. Yau sai ga Trump yana cewa maslaha da su shine zai sa su zauna lafiya. Maslaha da Jamhuriyar Musulunci shi zai sa Misra ta zauna lafiya, ba wai maslaha da ƙasar Isra'ila ba da kuma ba ta dama. Yanzu magana ƙasar Isra'ila ba ta yi. Yanzu ina tsoro yayi? Ina addinin ka yayi? Ina takaici yayi? Me za ka kalli addinin ka kalli wannan ɗinka? Shi yasa lokacin da muke gaya mutane cewa wa'annan mutanen fa ba fa 'yan kariya suka ɗauki ƙasar American ba, alloli suka ɗauke su. Wasu su ce mana ai bai kamata mu ce alloli ba. To idan ba mutumin da ka ɗauke shi Allah ba, kai a tunanin ka saba masa idan kai zai raba ka da duniya ne. Yau sai ga wacce ta tsaya ta fuskance shi, wanda idan ana cewa tsadar rayuwa za a shiga ko kuma masifar rayuwa za a shiga, duk duniya dai a yanzu cewa in za a shiga tsadar rayuwa da masifar rayuwa, ba abin da Jamhuriyar Musulunci bata gani ba. Su da suka yi biyayya, suka yi biyayya, su za a shiga masifar jaraba daman da masifa da bala'i da yunwa da masassalan tattalin arziki. Iran ta gan shi sama da shekara 40, ba abin da za ta gan shi wanda zai zame mata sabo a yanzu. Amma cikin cijewa da nema wa kanta yanci, yau bayan ta cije ta ceci ma wasu ƙasashen wanda dalilinsu, dalilin Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Falastin ma ba a isa a taɓa ba. Tsakaninsu ƙasashe ne sun kai ƙwaya uku. Tsakanin Iran da Falastin ƙasa uku ne, ƙasa biyu ne. Sai ka tsallake Siriya, sannan ka je ka tsallake Iraki, sannan ka shiga Iran, ƙasa biyu ne. Su kuma wannan ko kilomita rabin kilo bai wuce, ko rabin kilomita bai kai ba. Amma yau sai ga wace tsakaninsu ƙasa biyu ta ceci wanda makota ne tsakaninku, wanda idan aka ɗauki yawan mutanen Misira, na rantse da girman Allah za su iya ɗaukan mutanen ƙasar mamaya su cinye su ɗanye.
Ɗanye mutanen Misira sun linka mutanen ƙasar mamaya so nawa? Duka duka miliyan 9 ne ko miliyan 10 ba su kai ba, su kuma ana magana sama da wajen miliyan 80 zuwa 100 zuwa 70 da wani abu, amma haka suke kallo. Shi yasa a rayuwar nan ka nema wa kanka yanci, ka dake kuma ka riƙe addininka, ka riƙe musuluncinka, wallahi sai Allah ya taimake ka, kuma sai ka yi nasara, sai ka yi kwarjini. Yau gashi ƙasar American ce take cewa wasu ba dan ni ba da Iran sai ta zame muku masifa, bayan ga masifar da aka dinga ceta muku a gaban ku, a tsakiyar kanku, bayan da kuka iya. Super power, wallahi sai an sara miki dole. Allah ya ɗaukaka musulunci. Izza sun hana ku kere-kere, sun hana ku yi komai, komai da gunsu kuke karɓa, shi yasa suke sarrafa ku yadda kuke so. Sai ga wanda suka zama katanga da kansu, yau su suke sarrafa duniyan ba ku ba. Ku da ake ganin cewa kuna da makamai, kuna da yawan sojoji, ku ne na ƙarfi a ina a tattalin a sojoji, ku ne na banza. Ga wasu na sun zo sun ceci Palestine, kuma sun ceci Lebanon, kuma sun ƙara ceton kuma, ceton kuma. Wai kuna labarin cewa duk duniya yanzu magana ake yi akan 'yan wasan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran? Duk duniya a yanzu dai magana ake yi akan 'yan wasan Jamhuriyar Musulunci da suka je suka buga wasa a ƙasar America, kuma suka tashi da maki, ma'ana suka ci wasan. Ba wai cin wasan ko kuma shigar su ne ya ba makiya mamaki ba, ko kuma ya ba duniya mamaki ba. A daidai lokacin da 'yan wasan nan suka buga wasa, a daidai lokacin da suka ci, sun yi wani celebration wanda ya girgiza Amurkawa, ya girgiza manya-manyan Turawa, kuma ya zo ya girgiza manya-manyan Yahudawa, wanda sai yanzu ne ake ɗaukan abin ake yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai, ake yaɗa shi a media, ana cewa wannan rashin mutuncin da cin mutuncin yayi yawa. Jamhuriyar Musulunci ta ci wa ƙasar America mutunci, kuma 'yan wasanta sun ci wa ƙasar America mutunci. A daidai lokacin da 'yan wasan Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ko a ko ana so, uwa ga musulman duniya ga baki ɗaya, a lokacin da 'yan wasan suka ci wasa, lokacin sun fito suna nuna haka, suna alama ta harba bindiga da kuma alama ta tashin missile. Wannan celebration ɗinsu kenan. To shine daga cikin 'yan jarida, ko kuma in ce daga cikin manya-manyan ma'aikata, kuma in ce manya-manyan daga cikin a ƙasar America, suka fito suna Allah wadai da abin da 'yan wasan nan suka yi. Suka ce ba zai taɓa yiwuwa ba a daidai da muke tare da maƙiyanmu, a daidai lokacin da a cikin shekaru da dama da suka wuce, a 'yan kwanakin nan, ba a taɓa yin wata ƙasa da ta yi mana asarar sojojinmu wanda aka dawo da su a akwatin gawaki, wanda har yanzu mun kasa fitowa mu nuna duniya adadin yawan sojojinmu da Jamhuriyar Musulunci ta kashe ba. Kuma a ce 'yan wasan da sun shigo cikin ƙasarmu, sannan sun samu tarba wanda ba mu ba dama 'yan tawagar ƙwallo sun shigo ƙasar mu ba, iya 'yan wasan kaɗai muka ba dama. Amma a ce tutar Jamhuriyar Musulunci, ƙasar Iran, maƙiyar mu, ita ce ga baki ɗaya ta cika cikin stadium ɗin nan. A ce Amurkawa kuma suna goyon bayan wannan tutar, har suna celebration, suna murna da irin nasarar da Jamhuriyar Musulunci ta samu akan wannan wasan. Wa'annan dai mutanen ba su tsaya a nan ba, suka ce abin takaici, an kashe mana ɗaruruwan sojoji, an kunyatar da mu, an ɓata mana sojoji, an kunyatar da mu a duniya, sannan an dawo mana da 'ya'yanmu a akwatin gawa, sannan kuma 'yan wasan nan bayan sun ci wasa su zo suna nafsin irin kisan da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa 'ya'yanmu. Irin wannan kisan kuma suka zo cikin stadium suna maimaitawa a gaban ƙannanmu da 'ya'yanmu a cikin gidanmu. A gaban ƙannanmu da 'ya'yanmu a cikin gidanmu suka zo suna maimaita irin wannan kisan da Jamhuriyar Musulunci ta yi wa 'ya'yanmu wanda aka dawo da su a akwatin gawa. Suka ce wannan abin takaici ne, kuma wannan abun ba a taɓa yi wa ƙasar Amerika irinsa ba. Ba a taɓa yi wa ƙasar Amerika irinsa ba. To dalilin wannan wasan fa, nan take ana gama wasan, ƙasar Amerika ta buƙaci 'yan wasan Jamhuriyar Musulunci kar ma su tsaya su kwana a cikin American, aka ɗauke su a cikin jirage aka yi Mexico da su. Dan ba a ma so su ƙara yin wani abu a cikin ƙasar iri-iri irin wa'annan. Yanzu ba za a sake wayoyinsu ba sai lokacin wasa. Suka ce wannan abun baƙin ciki ne a ce ɗan wasa ya ci wasa ya zo yana maimaita irin abin da aka yi, aka kashe 'yan American, aka kashe 'ya'yan American, aka da su a akwatin gawa, kuma 'yan American suna murna, suna celebration. Wallahi Iran ta ci yaƙi. Kuma Iran ta zama super power. Iran ta zama kanangaren bakin tulu, babu yadda aka iya da ita. Saboda haka a duniyar musuluncin ke ne, kuma a duniyar ma ke ce. Ubangiji Allah tsaya miki Jamhuriyar Musulunci, Allah ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawo nan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a gama da su a Wannan kira zan yi ga mutanen Arewa: ba abin da za ku yi mana ku burge mu, Ba abin da za ku yi mana ku tabbatar da cewa kuna kishin Arewa, kuna kishin 'yan Arewa. Ba abin da za ku yi mana mu tabbatar da cewa yaƙin da muke yi akan Arewa, da kuma irin tura bidiyon mu da kuke yi, da kuma irin resources ɗin bidiyon mu da kuke yi, da kuma ba mu ƙarfin gwiwa da kuke yi, wallahi ba abin da za ku yi mana ku burge mu illa iyaka ku guji duk wani abu wa'anda wa'annan mutanen suka zo da shi. Duk wani shiri wa'anda mutanen nan suke cikin sa, ku kar ku kalle sa. Sannan idan kun san kun yi follow ɗinsu ne, ku je ku yi unfollowing ɗinsu. Duk wani tunani da kuke tunanin cewa wa'annan mutanen da shi suke kafafa kuma sun dogara da ku ne, to ba abin da za ku yi su tabbatar da cewa abin da suke yi ba akan daidai suke yi ba. Wallahi sai kun musu wannan abin. Muddin kuka ci gaba da biye su, kuka ci gaba da bin waƙoƙinsu, kuka ci gaba da bin shirye-shiryensu, kuka ci gaba da bin su a YouTube da komai da komai, to wannan yana nuna cewa abin da suke yi akan Arewa daidai ne, kuma kuna goyon baya. To muna kira ga 'yan Arewa masu kishin Arewa, wanda suka san meye Arewa, suke kuma jin zafin irin abin da ake yi a Arewa sama da shekara 16 zuwa 17, abin nan ya ki karewa, amma wannan mutanen sun ƙi yin abin da ya kamata yi. Yau da za mu haɗa kanmu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, na rantse da Allah da tuni an ma manta da matsalar tsaro a Najeriya. Amma da saboda iri-irin wa'annan suna nan, sun zo ga baki ɗaya sun batar da komai. Kuma wai muna nan muna bin su, muna bin shirye-shiryen su, muna bin su a YouTube, muna bin abubuwan da suka kawo. To ba abin da za ku yi mana ku burge mu irin ku ƙaurace wa duk wani abin da wa'annan mutanen suka zo, irin su Lawan Ahmed, irin su Mai Sana'a, irin su Abale, irin dai duk wanda kuka gan shi a tawagar Rarara. In dai kun ga mutum a tawagar Rarara, to ku gaurace dukai. Ko shago ne kuka tabbatar da cewa wannan shagon akwai hannun jarinsa a ciki, to kar ku sai komai a shagon. Ko tafiya ake yi, ko ina ne, ko shiri ne kuka ga wai ko da ma ba kamfanin su ba ne, wani mai kamfanin ne ya ɗauke su ya sa su a cikin shirin, to kar ku sake ku kalli wannan shirin. Kar ku sake ku kalli wannan shirin. Idan ma YouTube ne, ku yi unfollowing din shi baki ɗaya, ku yi reposting din shi baki ɗaya, duk inda suka raba ku guza. Wannan shi zai nuna mana cewa kuna kishin Arewa, kuma kuna kishin yan Arewa, kuma kuna kishin abin da ake yi a Maiduguri ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Zamfara ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Kano ya tsaya, kuna kishin abin da ake yi a Kaduna da Katsina da Kebbi da Sokoto ya tsaya. Amma muddin za ku dinga bibiyan su, da bibiyan YouTube ɗinsu, da bibiyan shirye-shiryensu, da bibiyan, na rantse da girman Allah, wata nan sai an kama mutum a gaban su an yanka, su rufe ido su ce ba su gani ba, su ce kuma lafiya lafiya. Saboda ku suke ci, da ku suke sha, kuma yau rayuwarku ake sawa cikin masifa, kuma a haka kun nace kun ce dole sai su. Ku guje su, walau YouTube ɗinsu, walau waƙoƙin suka yi, walau wani abin da kuka tabbatar da sun yi, ku guda, ku yi unfollow ɗin shi, kar ku saurari su kai. In kuka gansu a layi ma ku jefe su. Saboda wallahi idan iyayenku suka gani an yanka a gaba, su ce ba su gani ba, sun wuce gaba. Da suna da kishin Arewa, da za mu gani a 'yan wannan 'yan tsakanin. Ku tura min wannan bidiyon ya tafi ko ina da ko ina, kuma ina kira ga ai wannan.